San da cewa a shekarun da suka gabata ƙasar Najeriya ta fi Dubai arziki nesa ba kusa ba? Ku zo ku ji abin da ya faru. Wannan shine Father of Dubai, mutumin da ake lakabi da Baban Dubai. Mutumin da ya fito da Dubai daga cikin Sahara da kuma ginin ƙasa, ya dawo da tamfatsetsen birni, aka gina ɗaya daga cikin ginin da ya fi kowane gini tsawo a duniya. Kafin shekarar 1960, mutanen Dubai, ko in ce United Arab Emirates ba, a Sahara suke rayuwa. Allah majikan bayi, a shekarar 1966 Allah ya albarkaci ƙasar Dubai da samun arzikin man fetur, wanda hakan na nufin shekaru 10 kenan bacin Najeriya ta ga arzikin man fetur ɗinta. To amma ƙasar Najeriya ba riga Dubai ganin man fetur sai kai ba fa. Adadin yawan man fetur ɗin da muke da shi a Najeriya, wato oil reserve, ya fi na Dubai nesa ba kusa ba. Domin ko a lokacin 1970s ba, Najeriya tana fitar da barrels miliyan 2 a rana, Dubai kuma 250,000 kaɗai suke fitarwa. Dalili guda ɗaya shine sa Dubai, ko in ce UAE, ta fi Najeriya arziki. Wannan dalili shine plan da kuma shugabanci mai kyau.
What are you trying to do here? What do you want this place to be?
I want it to be number one. Not in the region, but in the world.
What do you mean, number one in the world?
In everything. High education, health, housing. Just making my people the highest way of living.
Wannan sarkin Dubai ne sanda ake tambaye shi wani tsari, ko in ce wani plan yawa Dubai a nan gaba. A inda yana so Dubai ta zama lamba ɗaya a duk duniya ta ɓangaren ilimi, lafiya, a komai kai, so yake mutanen Dubai su fi kowa a duk duniya. Idan muka koma gida Najeriya fa, matsalar mu daman shine plan da kuma shugabanci. Domin Najeriya ta dogara ne kusan karkatar ta harkar man fetur. Su kuma Dubai tun a wani lokacin suna ƙoƙarin su guje wa man fetur ne fa, su buɗe harkokin kasuwanci da su dinga dogara da shi. Yanzu a Dubai an kai matakin da arzikin man fetur ɗinsu gaba ɗaya kashi 1 ne da cikin 100 na dukiyarsu baki ɗaya. Suna samun kuɗi ta hanyar tourism, wato yawon buɗe ido, kuma suna daga cikin ƙasashe masu tasiri da suna a duk duniya a halin yanzu. A yayin da abin takaici a ƙasar mu Najeriya kuwa akwai wanda ba sa samun dama abincin da su ci ma kullum, ga kuma matsalar rashin tsaro. Da haka sai dai mu ce Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. Bana kunna muku ɗan daga cikin bayanan sarkin Dubai ɗin da kuma mutanen Dubai ɗin, ku ji da kunnen ku.
With Nigeria, listen to this. Nigeria has oil before than Dubai. It's a history. They are more rich than us. They have agriculture, they have mining, they have everything, you name it, they have it. Am I right or wrong? When you have a true leadership, which we have, we have nothing, but we have everything because we have the right leadership. That's the only thing you need, a right leader for your country, not corruption. That's what brings your country at the top. You don't need anything. If you're comparing